Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kunnen Kanawa da muke karanta muku littattafan Hausa don ilimantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da faɗakar da ku. Inda yau a cikin shirin muna ɗauke da littafi mai suna Tunaninka Kamanninka. Littafin da Alhaji Bashir Usman Tofa ya wallafa, Yusuf Mustapha Batsari da zan karanto muku. Alhaji Bashir Usman Tofa ya fara da sadaukarwa, inda ya ce na miƙa wannan littafi gaisuwa ga 'ya'yana, Ruƙayya da Usman, Rabi'a da Amina, Kausar da Muhammad. Ina addu'ar cewar su tare da dukkanin sauran yara za su karanta wannan littafi su kuma yi amfani da shi wurin kyautata tunaninsu domin halayensu su haifar musu da kyakkyawar halayya a ɗaukacin rayuwarsu. Ina yawa mahaifana Alhaji Usman da Hajiya Rakiya addu'ar Allah ya ji kansu ya gafarta musu, amin. Dukkaninmu mu amfani da gogewarsu wajen yi mana tarbiyya domin ɗabi'armu ta dace da kyakkyawar koyarwar addininmu Islama. Allah ya irin wannan jin ƙai da gafara ga dukkanin iyaye waɗanda suka dage wajen tabbatar da ‘ya'yansu kasancewa mutane masu ilimi da hali na gari daidai iyawarsu, amin. Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano, shi ya taliki wannan littafi. Ya ce da suna Allah mai cikakken iko, mahaliccin komai, mai yin abin da ya so. Tunaninka Kamanninka yunƙuri ne mai kyau wajen kyautata ɗabi'un al'umma tare da ɗora su bisa tafarkin da zai ba su ɗaukaka a duniya da lahira. Marubucin ya natsu wajen fahimtar halin ɗan adam da kuma irin cutar da ke damun zuciyarsa, sannan kuma ya bayar da maganin cututtukan. Hakika a ganina ya gano maganin. Duk wanda ya sha maganin da Alhaji Bashir Usman Tofa ya ba wa zuciya a wannan littafi, to ya waraka. Sha yanzu magani yanzu. Marubucin, wanda gogagge ne a fannin rayuwa, ya fito da salon rubutu da babu shi a harshen Hausa. Rubutu a janibin falsafa tsohon lamari ne a tarihin duniya. Amma a harshen mu yanzu muka ce assalamu alaikum. Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da abin da nake tsokaci da shi kullum, cewa baiwa ta Allah ce, yana bayar da ita inda yake so. Don haka koyaushe sai mu duba, mu gani da idon basira cewa ta wace hanya za mu iya amfani da baiwar da Allah subhanahu wataala ya ba wa kowane mu domin ƙara kusantar sa da ci gaban mu baki ɗaya, ba tare da mun raina mafitar basira ba. Wannan littafi mai albarka bai sauka daga ƙa'idar shari'a ko da ɗabi'ar rayuwa ba. Zai yi fa'ida ga duk jinsi na al'umma, musamman manyan gobe. Ina mai jan hankalin jama'a da su karanci wannan littafi tare da aiki da shi domin samun al'umma ta gari. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci marubucin da masu karatu baki ɗaya. Wa ma tawfiq illa billah. Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano. 20 ga watan Yuni shekarar 1997. Muhimman tubalan gina rayuwa. Wani malami ne yake yi wa ɗalibansa misali, sai ya ɗauko tukunyar gilashi ya ajiye a kan tebur, sannan ya ɗauko duwatsu kamar curin fura ya riƙa sa su cikin tukunyar har sai da ta cika da su yadda ba wani dutse irinsa da zai shiga. Da ya gama sai ya tambayi ɗaliban, tukunyar ta cika? Suka ce eh, ta cika. Malami ya ce kun yi kuskure, ba ta cika ba. Bari ku gani. Ya sunkuya ya ɗauko kwandon tsakuwa ya riga zuba su a cikin tukunyar har sai da ya cike guraben da ke tsakanin duwatsun. Sannan ya kalle su ya sake tambaye su, yanzu fa? Sai ɗalibai suka yi shiru. Can sai wani ya ce watakila. Malami ya murmushi ya kaɗa kansa ya sake sunkuyawa ya ɗauko kwanon rairayi ya ta zuba shi cikin tukunya har sai da ya cike duk ɗan gurbin da ya saura tsakanin tsakuyoyin. Sannan ya tambaye su, suka ce ba su sani ba. Sai kuma ya ɗauko kwanon ruwa ya ta zuba shi cikin tukunya har sai da ta cika maƙil bayan rairayi ya tsotsa abin da zai iya. Sannan da kansa ya ce wa ɗaliban, to yanzu watakila ta cika. Kun fahimci darasin wannan misali? Wani haziƙin ɗalibi ya ce, duk ƙarancin lokacinka in ka yi ƙoƙari za ka iya yin wasu abubuwan daban. Malam ya ce a'a, darasin shi ne idan baka fara shigar da muhimman tubalan rayuwarka da farko ba, to ba za ka iya shigar da su gaba ɗaya nan gaba ba. Lallai ka yi tunaninsu, ka san su, sannan ka jera su daidai muhimmancinsu, manyan da farko sannan ƙananan, ka kuma tunkare su cikin hanzari da lura. Komai daidai muhimmancinsa. Da rairayin na fara da tsakuwar ba ta shiga ba, da kuma ko da dutse ɗaya ba zan iya sawa ba. Amma yanzu gashi komai ya shiga ya samu mazauninsa. Waɗanne ne naka muhimman tubalan rayuwar? Ka san su, ka kuma tsara su daidai da muhimmancinsu? Ya za ka tsara waɗannan? Addininka, iliminka, iyalinka, sana'arka, mutuncinka, tsayuwarka, tausayawarka da jin daɗinka da dai sauransu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk abu mai kyau da ya riske ka ya kai mutum, Daga Allah yake, amma duk abu mara kyau da ya riske ka daga gare ka a zuciyarka yake. Kuma mun aiko manzo ya Muhammad domin ya faɗakar da ɗan adam, kuma Allah isasshe ne a shaidawa. Suratul Nisa aya ta 79. Godiya da bayanai don fahimta. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata a gare shi, Allah subhanahu wata'ala, wanda a cikin yardarsa da alfarmarsa na rubuta wannan littafi mai mahimmancin gaske. Tsira da abincin Allah su tabbata ga manzansa shugabanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda koyi da shi ya cancanci rayuwa mai fa'ida a duniya da kuma lahira. Allah ya sa mu gane, amin. Muna matuƙar farin cikin kammala wannan littafi wanda mutane da yawa suka karanci na farkonsa, suka yi ta kuma ƙara min ƙarfin gwiwar ci gaba da rubuta shi har zuwa wannan bugu. Ina godiya ga dukkanin jama'a da abokai da kuma iyalina. Da na yi tunanin na kawo hujjoji daga cikin Alkur'ani mai tsarki da kuma wasu littattafai da na karanta akan wasu bayanai da na yi domin na nuna yawancinsu ba a ra'ayina ne kaɗai ba. A'a, kusan komai na rubuta yana da hujja mai ƙarfi daga cikin littattafai masu ma'ana. Amma da na fara wannan hidima sai na tarar a kowane shafi akwai hujjoji masu yawa da za a iya kawowa daga Alkur'ani da littattafan ilimi. Idan na ce sai na rubuta waɗannan, to yawansu ba shakka zai ƙara ƙibar littafin yadda zai shige ma'ana. A hakan ma tuni ya shiga abin da na ƙiyasta masa tun farko. Saboda haka abin da nake so in ja hankali a kai shine, idan da hali a gaba insha Allahu zan kawo waɗannan hujjoji a wani littafi daban wanda za a iya riƙe shi shi kaɗai sai lokacin da ake son yin amfani da shi wajen gano hujjar wata magana. Haka kuma akwai littattafai masu yawan gaske waɗanda ƙwararru suka rubuta a cikin hikimar falsafar rayuwa. Abin da yake da wahala game da ruwaito waɗannan a matsayin hujja shine, da ƙyar za ka samu wata magana guda wadda za ka danganta ta da mutum ɗaya ko kuma littafi ɗaya tak. Don haka ne ma na rubuta babi na 11 wanda ya tsamo maganganun hikima har guda 104 da waɗanda suka yi su don su zama jagorar tunani, wasu a cikinsu ne na rubuta su. Babi na 1, gabatarwa komai ka shuka. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mahaliccin sammai da ƙasai da duk abubuwan da ke tsakaninsu. Shi ne maɗaukaki mai iko da komai akan komai. Shi ne Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicci ɗan adam ya kuma ba shi ikon zaɓi akan dukkanin tunaninsa da ayyukansa. Idan ka ƙulla alkhairi ka ga alheri, idan ka ƙulla sharri ka ga sharri. Wannan ita ce shari'a da gargaɗi ga masu tunani da son gyarawa. Wani littafi ya biyo bayan littafi na farko ne da na biyu saboda na fahimci yadda jama'a da yawa suka karɓe su. Tunaninka kamanninka a yadda na kammala shi yanzu da kuma yadda zan yi ta gyara shi akan cancanta nan gaba. Ba shakka littafi ne wanda yake kunshe da sigogin rayuwa fanni-fanni. Littafin farko takaitacce ne ƙwarai da gaske wajen duba wannan al'amari, ko da yake ya natsu sosai wajen kafa harshashin littattafai na gaba a bayanan dangantakar tunani da hali da kuma halayyar ɗan adam. Wani littafi na uku kuma na ƙarshe ba shakka yana buƙatar a karance shi a hankali tare da zurfafa nazari. Komai aka yi matuƙar tunani kuma cikin haƙuri a kansa, ba shakka za a samu biyan buƙata a sannu. Bambancin ma'ana masu yawa da yadda suke a littafi na farko, illa ƙarin bayanai da inganta ma'anar. Amma babi na 7 da na 8 sun kawo sababbi ko ma na ce sun sake gabatar da hanyoyin duba halayyar rayuwar mutum a zahiri. Babi na 9 da na 10 kuwa manyan darussa ne idan aka yi ƙwararren tunani a kansu. Shi kuma babi na 11 hikimomin magana ne masu zurfi don sosa ƙwaƙwalwa. A wannan littafi akwai bayanai da yawa wanda za a iya jingina su hujjarsu da Alkur'ani mai girma da ingantattun hadisai, amma ban alamta su ba. To a nan ma ba za su alamtu cikin hanzari ba, kamar yadda na yi bayani a can shafin baya. Amma na san da sun karanci irin waɗannan bayanai, masu ilimi ta kira su danganta su da hujjojinsu na ƙwarai. To bari dai na koma baya na tana so mana da gabatarwar littafi na farko. A can ne na rubuta cewa rayuwa takan kasance kusan a kowane lokaci tamkar yadda tunanin mutum yake, kamar kumbo kamar kayanta. Tuni mun gamsu da sanin cewar Allah subhanahu wata'ala shi yake tsara komai ya kuma tafiyar da komai. Amma kuma mun san cewar ya ba wa ɗan adam ‘yanci da kuma damar kimtsa rayuwarsa ko kuma watsa ta da kansa. Ko a addinance mun san cewa babban matakalar shari'a ita ce alheri ne yake haifar da alheri, haka kuma sharri ne yake haifar da sharri. Sannan kuma hakan ce Allah ya ce tashi na taimake ka.
Domin a nuna dama can an san ɗan adam shine riƙe da linzamin makomarsa, sai dai wanda hankalinsa ya gushe. Wato kai ne mai fafutuka kuma kai ne jagorar kanka, sai ka yunƙura a wajen waɗannan tukunna, sannan za ka samu taimako ko da kuwa a gun Allah Subhanahu wata'ala ne. Idan ɗalibi bai yi karatu ba, ba zai ci jarrabawa ba. Idan mara lafiya bai sha magani ba, ba zai warke yadda yake so ba. Idan ba a shuka ba, ba a girba ba. Idan baka tafi ba, ba za ka je ba. Idan ka sa hannunka a wuta, ka ƙone. Idan ka ratsa wa kanka wuƙa, ka yanke. Idan ka yi tunanin banza, ka aikata banza, ka kuma sami sakamakon banza. Saboda haka ɗan adam yana da zaɓi, kuma iko akan zaɓin baiwa ce daga Allah Subhanahu wata'ala. Domin waɗannan su ne bambancin sa da dabba. Ita dai dabba ba ta da zaɓi yadda muka san shi, illa ta ji a jikinta kuma ta aikata abin da jikin nata ya umurta ko ya buƙata. Idan tana jin ƙishin ruwa kuma ta ga ruwa, sai ta sha. Idan ba ta gan shi ba, ta nuna alamu waɗanda jikin yake roƙon ƙwaƙwalwarta don ta nuna. Idan ta ji zafi ko ta ji tsoro, ta arce. Iyakacin irin nata hankalin da zaɓin kenan. Son zuciya, ƙera ƙarya, ha'inci, gulma, zamba, baƙin ciki, hasada da munafurci duk mun san suna daga ɓangaren baƙar aniya ta ɗan adam. Amma kuma ɗan adam zai iya zaɓar ya zama mai gaskiya, riƙon amana, tausayawa, taimakawa, mutunci, kawaici, ɗa'a, son jama'a, ƙoƙari da tsoron Allah. Duk waɗannan da sauransu suna daga ɓangaren farar aniya ta ɗan adam. Da baƙaƙen aniyar da fararen aniyar duka abubuwan zaɓi ne ga ɗan adam. Ba ruwan Allah a cikinsu. In dai hankalinka cir yana jikinka, in hairan hairan za ka gani, in sharri sharri za ka gani. Wato dai duk abin da ka shuka za ka girba, ya rage naka. Amma akwai halaye da mutum yake shiga cikin wata matsala ko al'umma ta shiga cikin wata masifa, dukkaninsu suna zargin wani ne ya ja musu waɗannan ba su ba. Akwai kuma wasu halayen da mutane suke ciki na matsuwa amma su saduda, kowai sun karɓi ƙaddara cewar haka suke ba yadda za su yi. Waɗannan halaye suna buƙatar nazari cikakke amma daidai hankali a wannan littafi. Da farko lalle ne na ja hankulanmu cewar ba manufar wannan littafi ce ta ƙyami marasa galihu waɗanda suke cikin matuƙar tsanancin rayuwa saboda yadda al'amura suka ɗauro ba. Babban manufar ita ce ta taimaka mana duka wajen farkawa domin mu sake bincika kanmu ta yadda za mu iya nema kuma mu samu wadatar zuci da gamsuwar da suka dace da mu. La'akari cewar wasu wahalun alubalanta ne na rayuwa yakan tsikari mutum ya tashi tsaye wajen gyara matsayinsa ta hanyar tukarar wahalarsa. Wato ita kanta rayuwa ba za ta iya ma'ana ba in komai da kowa daidai suke tafiya. Idan da haka rayuwa take, tana an gaji da ita, don ba ta da dama a sarrafa tunani don tunkarar ta gaba da gaba, da ta watsa ita kanta. Hakika Allah Subhanahu wata'ala bai halicci kowa da kowa daidai ba saboda hikimarsa. Idan muka yi tunani za mu ga ma'anar wannan hikima tasa, kuma akwai gurare a wannan littafi da suka taɓo wannan fanni. A ƙasashe daban-daban ya ajiye al'umma daban-daban cikin halaye iri-iri na jin daɗi da na wahala. Amma idan muka lura, akan samu masu arziki sosai a guraren da talauci ya kanta, a kuma samu matalauta a guraren da kuɗi da arziki suka yi yalwa. Wannan hikima ce wadda ya kamata ta nuna wa ɗan adam cewar yana da damar da zai wataya a tsakanin waɗannan halaye biyu. Idan tunaninsa da burinsa kimtsatsu ne akan abin da yake nema, to akwai damar samun biyan buƙata. Idan kishiyar haka ne mashimfiɗar tunaninsa, to samsam ba inda za shi. Masu la'akari tuni sun san haka. Allah Subhanahu wata'ala bai ware wata al'umma ko ƙabila ko wasu mutane daban a wata zuri'a ko a wani gida ya ce su kaɗai za su azurta ko su talauta ba. Amma ya nuna matattakalan hawa ga arziki da kuma wadatar zuci, ya kuma nuna gangarowa daga gare su. Mun ga ɗan sarki talaka, ɗan mai kuɗi matsiyaci. Mun ga ɗan malami ya zama jahili, amma kuma ɗan jahili ya zama malami, kamar yadda ɗan talaka ya zama shugaban ƙasa. Muna da labaran inda rami ya juye da mujiya, mai gasarwa ya zama mai karɓarta, mai doki ya koma mai tukuri, sarki ya zama talaka, direba ya zama uban gidan mai gidansa. Mun ga mutanen da suka fito daga ƙungurmin ƙauyuka suka zama manyan masu kuɗi ko shugabanni a manyan birane. Mun ga kuma kishiyar haka, ga ɗan makaho da idanunsa, ga ɗan kuturu da yatsunsa, amma kuma ga ɗan sarki yana roƙo ko ɗan alƙali ya yi sata. Ga dai misalai nan birjik. Ba shakka wasunsu sun san Allah Subhanahu wata'ala ya ce shi yake fidda mai rai daga matacce, matacce kuma daga mai rai, sannan ya azurta wanda yake so ba tare da awo ba.
Darussa irin waɗannan su ne manufar wannan littafi. Wato kada dun kai talaka ne ko wani mara galihun rayuwa ka yadda ka watsar da rayuwarka cikin nadama. Daga matacciyar halayya, Allah zai iya rayar maka da ingantaccen halayya, muddin dai ka yi abubuwan da ake buƙata don cimma wannan sabon rayuwar. A gyara tunani don inganta matsayi, a nemi sana'a don inganta rayuwa, a ɗau ɗabi'u masu kyau don neman nasara. Waɗannan su ne ya kamata su zama ɗabi'arka domin ka zamto mutum mai manufa, mai fafutuka a kan manufar taka, ko menene matsayinka. Kai ne ka fi kowa sanin kanka da abin da zai gamsar da kai. Wa ya san inda rabo yake? Haka kada dun kana zaton kana da komai, shi kenan sai ka watsar da tunani mai kyau, ka ƙi adana zuciyarka, ka ƙi shirya rayuwarka. Wa ya san inda hasara take? Idan muka yi tunani, yawancinmu mun san da rabo ko nasara, da rashi ko hasara. Ba shakka suna ga masu neman su ta hanyar tunaninsu, wanda zai gina halinsu ya haifar da halayyarsu. Ba abin da ya fi damun mutanen mai irin kasalar zuci, rashin taɓusawa, wasu lokatai don son banza, wasu kuma don rashin sanin ya za a yi. Wani haka kawai sai ya watsar da darajar da Allah Subhanahu wata'ala ya masa, ƙememe ya gudanar da rayuwarsa kamar mutum. Haka kawai sai mutum ya sadudar da kansa, ƙememe ya ƙi neman sana'ar yi don ya inganta mutuncinsa. Da samari abokai masu ƙarfin jikinsu za su haɗa kansu su yi tunanin sana'ar da za su fara, ko da ta dako ce, maimakon su zama 'yan banga ko 'yan daba ko 'yan ƙwaya, da wataran sai sun siya kori kura, da wataran sai mun gansu da manyan motocin sufuri. Amma ina, yawancin ba mu da wannan zuciyar. Da masu sana'a iri guda za su daure su haɗa kawunansu da jarinsu da inganta wannan sana'ar, da lallai wata rana sun gina manyan masana'antu. Amma ina, hasada da zamba ba za su ƙyale yawancinmu yin haka ba. Da samarinmu da yayyansu za su koyi sana'un yau da kullum, da sun yi mamakin yadda za su gamsu da kansu. Da za mu mai da hankulanmu wajen gaskiya a harkokinmu da kishin kanmu, da ba haka ba. Ƙasashen da suka ci gaba da al'ummun da suka ci gaba ba haka siddan suka ci gaban ba. Tunanin manufa da fafutuka a kanta cikin la'akari da muhimmancin ɗa'a da aikata gaskiya da kare mutuncin mutum, tausayin na baya da taimakonsa, ba gaba ko gasa da shi ba, girmama na gaba da koyi da shi in ya cancanta, yaban mai gaskiya da halaye na gari, ba girmama ɓarayinsu ba, su ne suka haifar musu da ci gabansu. Ci gaba kuwa magana ce ta tunani, ba ta tsabar kuɗi da manyan gine-gine ko motoci ba. Magana ce ta shugabanci na gari, ba satar kuɗin jama'a ba. Magana ce ta ƙyamar marasa kunya, ba yabansu ba. Mu ma akwai waɗanda suka zama masu kuɗi sosai a al'ummarmu, akwai masu ilimi iri-iri a cikinmu, amma ci gaba wani abu ne daban wanda yake shafan al'umma gaba ɗayanta, ba 'yan tsiraru ba. A haƙiƙa na san babu inda za mu a matsayinmu na al'umma mai ci gaba sai mun gyara halayenmu, sai mun tashi mun yi da gaske, sai jama'a sun san mutuncin kansu, sun san haƙƙunansu, kuma sun shiryu su bi waɗannan haƙƙuna, su kuma ba wa al'umma nata haƙƙin. A taƙaice sai sun dawo da Allah a tunaninsu, a ayyukansu. Ta hanyar gyara tunani da gaskiya ce kaɗai za mu iya sa kanmu a alƙiblar ci gaba. Ta hanyar ƙwaƙƙwaran manufa ce kaɗai za mu iya kama hanya. Ta hanyar fafutuka ce kaɗai za mu iya danganawa. Wannan littafi ya kutsa cikin dangantakar tunani da wasu al'amura na rayuwa da bayanai waɗanda za su iya taimakawa masu buɗaɗɗen zuciya. Amma akwai bayanai waɗanda wasu mutane za su iya damuwa a kansu, wataƙila saboda yadda na faɗe su. Ina tabbatar wa masu karatu cewar ban rubuta wata kalma da mummunan niyya ba. Mummunan niyya ko kaɗan ba za ta dace da manufar wannan littafi ba. Ba shakka akwai hanyoyi da yawa na bayanin abu guda, amma kowa da irin basirarsa da azancinsa. Ni ajizi ne, sai a gafarce ni a gurare irin waɗannan. Masu karatun wannan littafi, musamman ma in sun iso babi na 7, suna buƙatar su yi cikakken tunani. A cikin waɗannan fannoni na yi magana akan sharrin da mutum yake jawo wa kansa wajen ɗaura wa Allah Subhanahu wata'ala laifin masifu ko wahalan da suke samun ɗan adam a wannan rayuwa. Wasu da farko za su ga tamkar na kama tafarkin wata gurbatacciyar magana ce, wasu kuma su ce ai na saki hanya ma gaba ɗayanta saboda yadda na hango abubuwa da yadda na fassara wa kaina su. Ba shakka ra'ayoyina akan wannan matsala za su iya ɗaura kai in ba a yi zurfaffen tunani da haƙuri ba. Fitar da ma'ana game da yadda Allah Subhanahu wata'ala yake sha'aninsa ba ƙaramin aikin kasada ba ne ga mutum. Amma kada wannan gaba gaɗi nawa ya rufe idanuwanmu da zuciyoyinmu daga ainihin gaskiyar abubuwan da za su iya gyara tunaninmu su inganta rayuwarmu. A yawancin lokatai Hausawa suka yi mana matashiya cewar gaskiya ɗaci gare ta, kuma ba shakka haka ne.
Muhimmin abu ne mu kasance masu kyakkyawan tunani game da Allah Subhanahu wataala a kowane hali da muka sami kanmu a ciki. Idan mutum ya bar son zuciyarsa a buɗe ya kuma zama mai shirin tunani fi sabilillahi akan abin da ya ji ko ya gani, to ba shakka wannan mutum shine maciyin ribar al'amura. Amma mutumin da nan da nan ya ɗau matsayi ba tare da zurfafa tunani da auna matsaloli ba, shine mai hasarar al'amura. Don haka nakan ce saurin zargi yanayi ne na baƙin tunani. Ba manufata ba ce na kange kaina daga waɗanda za su iya yin kuskure a wannan sashen na ilimi. Idan akwai kurakurai waɗanda aka lura da su, ni zan fi kowa farin ciki idan aka sanar da ni domin na gyara su. Fata na ɗimbin mutane waɗanda iliminsu da azancinsu ya niƙe nawa ya shanye za su karanta wannan littafi. Ina neman alfarmar irin waɗannan shugabanni da su yi haƙuri da ni, su kuma shiryar da ni nan da nan. Wannan ita ce tasu gudunmuwar wadda za ta amfane ni da kuma jama'a masu yawan gaske. Roƙona shi ne kada a yi saurin hukunta ni ba tare da duba al'amarin gaba ɗayansa ba. In haka ta faru, ni ban ci riba ba, sauran jama'a kuma ba su ci ba. Kamar dai kai ne za a gurfana a gaban alƙali, amma sai ka ji alƙalin mutum ne mai gaggawar yanke hukunci akan abin da ya ji daga gefe ɗaya na ƙarar. Ba shakka hankalinka ba zai kwanta da shi ba, domin a kansa zai iya yanke hukunci cikin zalunci, ko da alaƙar mutum da mutum ko mutum da hukuma. Saurin yanke hukunci akan jita-jita ko zato ba tare da cikakken bincike ba yakan watsa dangantaka ko ma ya haifar da zalunci. Haka za mu gani idan muka nazarci halayen wasu, ko da matsala ce ta rayuwarsu. Kuma dai an ce mahaƙurci mawadaci. A babi na 8 na yi ƙoƙarin bayar da shawarwari akan hikimar kimtsa rayuwa domin a samu nasara wajen inganta ta. Yawancin abubuwan da na yi ta rubutawa sun cancanci a yi ƙoƙari matuƙa a mayar da su ɗabi'u na yau da kullum, kuma saboda Allah. Ba shakka na san ba daɗin furtawa kaɗai gare su ba, haka ma gaskiyarsu take kasancewa a rayuwar wanda suka zama jagorarsu. Waɗansu abubuwa suna da wuyan misaltuwa, musamman ma ga mutanen da suke ganin sun gwada sun gwada amma har yanzu ba su ga nasara a rayuwarsu yadda suke so ba. Nasara ba shakka tana da ma'auni iri-iri ga mutane daban-daban. Akwai masu son a rayuwarsu da yin gaskiya, auna ta da nuna ta da sanin ya kamata, ba don su samu kuɗi ko muƙami ba, a'a, sai don sun yarda yin hakan shine daidai a gunsu da kuma mahaliccinsu. Daga irin wannan kimtsi na rayuwa, irin waɗannan mutanen kirki suke neman samun yalwar gamsuwarsu. Amma akwai kuma wasu masu son watsa rayuwarsu daga kishiyoyin haka, saboda baƙin tunaninsu da kuma zaton cewa babu wani abu a rayuwa wanda ke da muhimmanci, ko kuma dai haka suke son su yi saboda rashin nasarorinsu a wasu lokatai na rayuwarsu. Ba mai hasara irin wanda ya ɗau kuɗi su ne kaɗai ma'aunin nasara. Duniyar kowa daban take, wasu su fassara ta daidai, wasu kuma su kuskure a fassararsu, su rayu su mutu cikin hasara. Amma lallai wanda bai ɗauke ta da muhimmanci ba, ya tuna cewar ko ya mutu sunansa yana nan, wataƙila kuma 'ya'yansa da jikokinsa suna nan. Ko baka bar ƙwandala ba saboda talauci, to ka yi ƙoƙarin barin miliyoyi na mutunci da kyawawan suna. Yan haka ma ya fi barin miliyoyin kuɗin da ba su amfane ka ba, balle su amfani wani, ko kuma kuɗin da za su jawo na bayan rigima da tozartawa, kamar yadda aka fi samu a wannan zamani namu, ko kuma kuɗin da suke jawo ɓatawa tsakanin mai su da Allah Subhanahu wata'ala, kuma daga ƙarshe su zama sanadin dawama a jahannama. Wannan ya yi hasarar duniya da lahira. Amma mutum ya rayu cikin gamsuwa ya fi komai daɗi, sai dai da gamsuwarsa da rashinta yawanci taswira ce ta tunani da mutum ya saƙa wa zuciyarsa. Da arziki da kuɗi da gamsuwa da jin daɗi duk ma'auninsu daban suke ga kowa. Wasu suna sha'awar matsayin wasu, amma ba su san jidalin wannan matsayi ba. Wasu na ƙyamar halayyar wasu, amma ba su san jin daɗin wannan halayyar ba. Yawanci abin da kake gani ko zato ba haka suke a ainihinsu ba. Amma kuma wannan magana ce muhimmiya a babi na 9. Komai na duniya mai sauƙi ne, sai in ka mai da shi mai wahala. Amma duk yadda ka ɗauke ta haka za ka tarar da ita. Wasu al'amuran rayuwa a fayyace suke ba a ɓoye ba, wasu kuma a ɓoye suke ba a fayyace ba. Mu ne dai a irin tunaninmu muke shagalar da zuciyarmu ta shiga yin fankama a batsalar waɗannan ko ma a cikin duhu. Amma kuma an ce wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho, ko kuma kukan kurciya ma jawabi ne sai mai hankali ke ganewa. Lokacin wani littafi akan ilimin tunani ko kuma janibin falsafan tunani na rubuta shi, wato falsafa ne a kai da tsarin rayuwa ya jingina da tunanin mutum ko al'umma da ayyukansu da sakamakonsu. Akwai kurciyoyi da yawa a cikinsa suna ta kuka. Allah Subhanahu wataala ya sa mu gane.
Mu kuma yi aiki da abubuwan da muka fahimta. Idan mutum ɗaya ya amfani daga wannan littafi, na ci riba mai yawan gaske. Idan mutane 10 suka ƙaru da shi, to ba shakka aiki na ya cimma babban nasara. Alhamdulillahi rabbil alamin, ina matuƙar godiya da addu'a ga waɗanda suka samu damar karanta wannan littafi, balantana kuma a ce sun fara aiki da wasu darussa a ciki. Masu sauraro, nan za mu dakata, sai a shiri na gaba idan Allah yadda ma ci gaba da karatun littafi na Tunaninka Kamanninka, littafin da Alhaji Bashir Usman Tofa ya wallafa. Yusuf Mustapha Batsari da na karanto, nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.